Sai suka ga to menene ya kamata su tsaya su yi da za su kawar da wannan da'awa ta zuwa ga Allah da kaɗaita Allah, su binne zancen su kawar. Sai suka ɗauki wulaƙanci, izgilanci, hayaniya, ihu, ƙarya, maganganu kala-kala suka dinga yaɓa ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna yaɓa wa abin da Allah ya aiko shi da shi, shine Alƙur'ani. Saboda haka za a ji duk abubuwan da suka faɗa muna Allah ya yi raddi. Allah ya yi masu raddi, ya kuma kawar da abin duk da suka zo da shi, ya abin da suka jingina wa Alƙur'anin nasa, Allah dai ya yi raddi, kowa ya ji. Sannan sai suka ga duk wannan abin bai hana manzo ba. Ka san wani idan ya gamu da wulaƙanci daga mahassada ko maƙiyan abin da suke yi, wani sai ya ji tsoro sai ya bari. To shi ko manzon Allah baya tsoro a cikin aikin Allah. Har ma Allah ya yi masa shaida da cewa kawai dukkaninsu ma manzanni, wa ma alar rasul illal balag. In dai isarwa ne to manzo Allah ya isar. Ko a mutu ko a yi rai, annabi bai ja da baya ba, yana mai isar da saƙon Allah. To a nan ‘yan uwa sai suka fara haɗuwa suna mitin ya za su yi su halakar da shi, su kawar da shi. To shine suka haɗu suka yi mitin kamar yadda aka ji a gidan Nadwa da suke yi, tunda manzo yana fita ya haɗu da sahabbansa wanda suka yi imani da Allah, suna wato ainihin yin sallah a ɓoye. Suna yi a loko-loko gindin duwar wasu a lokuna na shi'ibi Quraysh. Aka zo ana bin su ana jifa, da sun fara a fasa wannan kai jifa, sai suka yanke shawara su daina fitowa fili. Shine suke haɗuwa a gidan Arkam ɗan Arkamul Mahazumi. Wani bawan Allah ne yana da gidansa a gindin dutse, gini ne da ke in sun shiga sai su rufe. To duk lokacin sallan nan sai sun je can sai su haɗu su yi a ɓoye. Nan za su yi asuba, kowa zai taho ya san ɗa ya ɓoya ya taho. To sai suka tabbatar shugaban masu sallan shine yake ina zuwa can. Sai suka ce to a haɗu a kashe shi, in zai fito kawai a huta. Abu Jahal ya ce kawai a samu da ya fito a yanka shi kawai. Sai wato ainihin Khalid daga cikin manya-manyan kufaru ɗin, ɗan Rabi'a, ya ce a'a, ba haka za a yi ba. In aka yi haka ai zai zamanto da matsala, a dai sake tunani. To aka yi dai ta tattauna, wasu suka ce a'a, kama manzo a gina wani ɗan ɗaki iya girman jikinsa kawai a zira shi ciki, kamar ya zama kamar wani kube, a tattoshe ko'ina, a bar waje kafa ɗaya, a dinga miƙa masa ɗan ruwa da ɗan abin da zai ci, ya gaji a haka cuta ta kama shi. Sai wani ya ce a gine kawai, kar ma a ma tura ma komai har ya mutu. Suka ce ba zai yiwu ba, in danginsa suka ji ko ba sa addininsa za su zo su rushe su ɗauke shi. Kowa dai ya kawo abin da zai kawo. To a lokacin an kulle ba mai shiga, an kukkulle ƙofofi, an sa masu tsaro, ana wannan shawara saboda kar a bar wata kafa wani ya ji labari ya isar a samu matsala. To suna cikin haka, saurayen da suke a kullacen sai aka ga wani tsoho tukub da baƙar riga baƙiƙirin, sai suka fara hayaniya. Su suna mamakin ta ina ya shigo. Can kuma manyan sun ji hayaniya, sai Abu Jahal ya fito yana faɗa. Me ya faru? Ya kuka bar wani ya shigo? Suka ce mamaki ya same mu, guri a kulle, babu wani wannan ya shigo nan, kawai ga wani tsoho kuma ya ce sai ya shigo wajenku. Suka ce, sai ya ce ba dube shi, sai ya ce ku bar shi ya shigo, taho. Sai ya ja shi suka shiga suka zauna, yana zaune. Suka ce kai daga ina kake? Ya ce ni wani tsoho ne daga Najd. Ya ce ana shehun min Najd, Riyadh kenan. Shi sa mutum ya shekaru yana zancen banza, yana aikin banza, ake ce ma tsohon Najadu, shedan kenan. Shedan ne ya zo a wannan shigar. Sai ya ce na ji labarin abin da kuke shiryawa na alheri da za ku yi ku kawar da wanne ya dame ku wane, shine na zo in taya ku in ba ku hikimomi irin namu na dattijai. To aka yi dai duk ya ji na kowa ya ce bai yi ba. To shine sai ba su shawara.
Su yi abin da ba za a yi ɗaufansa a kansu ba. A samu ƙabilu daban-daban 40, mashahuran ƙabilu na Makka, a ɗauko ko daga wani ƙabila, a ɗauko ƙato mai ƙarfi guda ɗaya, a haɗa su zama su 40, su tsaya a bakin ƙofa, da ya fito su gama da shi. In aka yi haka, ba za a ce duk a kama ƙabilun a kashe ba, sai dai a ce a biya diyya, kun huta. Sai suka ce to shine suka yi wannan. Shine Allah ya gaya wa manzo Allah ranar da suka zo da daren da suka zo, Allah ya yaye munafuncinsu, ya kwashe, ya nuna manzon Allah. To shine manzo Allah yana cikin gidan, Allah ya masa wahayi, ya mai izini ya bar Maka, ka bar Maka. Saboda haka sai tashi abin rainansa, dama da shi da Sayyidina Ali ne. A lokacin Sayyida Khadija ta daɗe da rasuwa, kuma manzo Allah a lokacin bai yi aure ba. Sayyida Sauda dan ita ce ta biyun da aka kuma aura. To shine sai ya gaya masa cewa Allah ya min izini na bar garin nan, Allah kuma ya umarce ni na tafi, don haka ga kayan mutanen Makka. Saboda amana annabi, suna can suna yaƙin kashe shi, amma duk wani mai kuɗi mai nauyi da yake tsoron kar ya ajiye a kwashe a gida ko barayi su biyo shi, don amanar annabi shi suke ba ya ajiye musu. Ce wannan kayan, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi komai, ya gaya mar. Da ya shirya annabi tashi zai fita, sai na Ali sai tsoro ya kama shi, sai ya fara tunanin idan ya tafi wayannan kartin suka shigo suka kashe shi. Annabi da ya gane haka ne a zuciyarsa, kaga ana yaye wa manzon Allah komai, shi basirun ne bi sirril gaibi, ko ka ƙi ko ka so, haka Allah ya yi wa manzon Allah. To shine sai ice da Sayyidina Ali, ka kwanta kai baccinka. Akwai bargonsa kore hadrami, sai ya buɗe ya lulluɓe shi, ya shafa Sayyidina Ali, ya ce abin duk da kake ƙi ba zai sadu da kai ba, za ka rayu lafiya sumul, za ka kuɓuta. Ka ji rama Allah ya fito ya je gidan Sayyidina Abubakar, kowa da ya ji da inda suka fito har suka je kogo zuwa ainihin duk abin da ya faru a nan har suka fito har inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su bar Maka, yake waigo, yake duba Maka, yake kuka, yake baƙin ciki. Sai Allah ya gaya masa, innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Ka tafi ya Rasulullahi, wannan sarkin ubangijin da ya saukan ma da ƙur'ani ya baka shi zai dawo da kai zuwa garinka mahaifarka lafiya, kana mai girma da ɗaukaka. Shine manzo Allah ya fita kuma ya tafi, aka sa masu neman karɓo wato ainihin kamo shi da sauransu. Manzo ya ban Maka kenan. Shine huɗuba ta biyu, aka kama hanyar tafiya. Sai na Bakar ya ɗauko masanin hanya, wani mutum ne a lokacin yana ma kafiri, amma sai na Bakar ya ɗauko shi tun da shi ya san hanya. Duk abin da za ka yi ya taimaki addinin Allah ko da wane ne a rayuwar sahabbai da annabi, mun ga ya halatta ka yi da kowaye in dai abin zai taimaki addinin Allah. Shi ya san hanya, ɗan Arkitu, sai ce aka yi ji'ili, aka faɗi kuɗi da za a bashi, ya yarda ya zo ya sa yi musu jagora ya kai su hanya har Madina. Haka kuma aka yi. Wanda suka biyo manzo Allah ba su same shi ba. Suna kogo, aka dinga zuwa ga kofatan doki ga ƙafafuwa suna hayaniya cewa kai, Muhammadu baya nan. Annabi kuma yana ciki da shi da Sayyidina Abubakar. Har ma ya zamanto don Allah ya daɗa batar da su, sai gaban kogon ya yana gizo-gizo ya dinga saƙa kan yanar. A gefen yanar kuma kurciya ta zo ta saka ƙwaiƙwaye. Allah duk ya umarce su su yi ba don komai ba sai don hidima ga manzon Allah. Yau don Allah ɗan adam gizo-gizo ya yi hidima ga annabi. Kasan shi yana daga cikin ƙwarin gidan aljanna tun daga wannan saƙar da ya kafirai suka gane. Kurciya ta zo ta yi ƙwaiƙwaye. Wannan gurin zai ya yi shekaru sama da 10 tun da ba a taɓa shi ba. Inda an taɓa, yaushe za a samu saƙar gizo-gizo, yaushe za a samu kurciya a gurin nan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. A ciki kuma ana wata badakala, ana wata hidimar. Annabi da sahabbansa kullum cikin hidima Allah suke.
To a cikin kogon akwai wata macijiya, dattijuwa, tsohuwar macijiya, shekara dubbai tun zamanin annabawa macijiyar take, baiwar Allah. Ita kuma kawai abin da take nema so take ta sadu da annabin ƙarshen zamani. Ka san a labarin annabi ya gama ko'ina, duk jinsin halittar Allah annabi suke so, annabi suke nema. Dabbobi shi ne, ƙwari shi suke nema. Kuma duk dattijai na mutane da dattijai na dabbobi suna ba da labari zai zo. Saboda haka wannan macijiyar ta zauna kogo kogon dutse na duniya gurare daban-daban ba adadi. Ta yi shekara ɗaruruwa a wannan kogo wata ƙasa, ta bari ta tafi nan. To a lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara hijiran manzo Allah, macijiyar nan tana wannan ƙarƙashin kogon, a wannan kogon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin zo fita na Hira na ita sama, ta yi shekaru wajen sama da shekara wajen ɗari kusan biyar. Ita tana laliban wane ƙasa ne, wane waje ne za ta sadu da shugaban halitta. To ana cikin haka sai kuma sai ta ji ƙamshinsa. Ga abin nema ya shigo har ramunta, sai macijiyar nan ta rikice. Shi kuma Sayyidina Abubakar dan tsananin soyayya da aka shiga kogon, ya ɗaga kai ya duba ya ga ramummuka rami rami ƙasa da sama na kogo. Sai ya ce to wannan gurin kar wani abu ko ƙwaro mai cutarwa ya fito ya taɓa sayyidul halƙi. Sai jibbar da ya fito da ita ci jikinsa, dama da manzo Allah ya ce masa an izini zan tafi, ya ce ina neman abotaka ka ya Rasulallah. A cikin daren suna tsaye a bakin ƙofa, ma'aiki da ya shiru sai Allah ya ce masa ku tafi. Don ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jim kaɗan ya ce masa to bismillah mu tafi. Sai na Bakar zai koma ciki ne ya kintsa, ya ce kintsa, ya ce a ya Rasulallahi, ai bayan kintsawarka ba sauran kintsawa. Shiri a'a, daga shi sai jibbarsa ita kaɗai, sai zani a ɗaure, sai suka tafi, sai rawaninsa. Haka ya nannaɗe jikinsa ya bi manzon Allah. To wannan rigar da wannan rawanin su sai na Bakar ya dinga yagawa yana tattoshe ramummuka kada wani abu ya fito. Duk ya tattoshe ko'ina. Sai ya zama sai wani babban rami ƙarshe, ba rawanin ba rigar ba komai, zanin ma ya yayyage gefen. Sai ya zama saura rami ɗaya ya gan shi daga ƙarshe babba mai faɗi, amma ba abin da zai toshe da shi. Sai ya sa ƙafarsa ta dama sai ya toshe. Ko ma me zai taho da ya zo kan annabi bari mu tare shi. Yan uwa, haka ake wa annabi wallahi sallahi, sannan a shirya da Allah. Ya fi komai, ya fi kowa, ba mai daraja ba mai girma a duniya da lahira sai masoyin annabi, sai mai hidima ga manzon Allah. Ba a yi da wasa. Kun ji magabatanmu yadda suka yi. To ashe cikin ƙudura ta Allah da jarraba irin ta Allah ta ya ɗaukaka bayi maɗaukaka, ashe a wannan kafar can can ciki tana kwance, sai ta danno kai ta fito ta fasa dutse don wajen ya yi mata kaɗan. Da ta farfasa dutse sai ta ji wani abu ya tokare ta, shine sai ta dinga saran kafan sai da na Abubakar, ta dinga sara, ta dinga zuba dafi. Mutuwa kawai ta zo. Ma'aiki sai ya ji shi yana gumi, amma dai ya ƙi kau da kafar ya tokare, yana gumi ya jike sharkaf. Manzo ya ce me ya same ka ne Abubakar? Sai ya ce sara daga wannan ramin ya Rasulallah. Sai ya ce kawar da kafa ka muga ko me yake taɓa ka. Sai ya ce ya Rasulallah, kar abin ya fito ya cutar, a bashi dai ya sare ni. Manzo Allah ya sa hannu ya cire kafa sai na Abubakar. Sai ga dattijuwan macijiya, dattijuwa mai gemu da furfura, tsohuwa mai idanuwa jajaye mummuna, ta fito kawai. Tana fitowa ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasul. Ta yi gaisuwa, A ran da suka shiga cikin daren, a ga daren farko aka yi wannan. To a wannan lokaci tana gama gaisawa da Annabi sai ta ce tana ƙarar abokinsa ya tare mata hanya. Kaji asalin lauya. Ke da za a yi ƙarar ki kin yi sara, amma sai na Bakar ya so ta ya ji daɗinta. Tana fitowa tana gaida Annabi, mazala ya kama kafa sai na Bakar ya fusge, sai dafin ya fita, sai ya ji lafiya babu cizon kuma. Kasan shine da ya shafa ciwo ake warkewa. Idan dafi ya shiga cikin jiki ko ya taba ko ya kira dafin sai ya fita. Sai suka zauna da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Rasulullahi da Sayyidatuna Macijiya. Haka suka rayu a ciki tana ta hidima tare da manzon Allah. Wannan har manzon Allah suka fita, muradinta ya cika, komanta ya yi, tun daga nan ba a kuma jinta ba, manzo suka batta a nan. Ina jin a wannan daɗin ajalinta zai cika. To haka aka yi ‘yan uwa, ko manzo Allah da suka zo hanya wannan ya taho zai kama shi, sun turo manzo Allah, ka duba haƙuri na Annabi. Mun yi hijira mun bar wajen nan mun tafi mun ƙyale kun biyo mu. Annabi ya ga hakan. Suraƙatu ɗan Malikul Mudlaji ya taho, shi talauci ya ishe shi, ya ce ya za a yi, za a ba da raƙumi 100 ko 200 zan ƙyale. Sai ya dawo da su Maka in ya so ya samu kuɗi. Sai manza suka yi so uku ƙasa tana kama shi, manzala ihu, manzala ce to ƙasa ta sake shi ya koma. In ya juya ya waigo ya ga manzo Allah da sai na Bakar za su tafi, sai ya ce yanzu zan haƙura da kuɗin nan da zan samu, sai ya kuma dawowa. Sai da suka yi haka so uku. Da ƙasa ta kama shi, ya ce ka sake ni, ƙasa ta sake ni, in na rabu da ku ba zan kuma sauraron ku ba, ku tafiyar ku. Sai manzo Allah ya ce to me alƙawarin mu da kai in ka je Maka? Sai ya ce ba zan gaya kowa na gan ku ba, wannan suka sa mu mutu kogunsu ba zan je ba. Kai Muhammad, addinin nan naka gaskiya ne, zan shige shi. Shine ya shiga addinin nan. To amma da manzo Allah ya ga biyowa ta yi yawa, sai da ya Allah ya isa. Ya ce Allah ka isan mana su da abin da ka so, Allahumma kfinahu bima shi'ta. Abin da ka so Allah, sun dame mu, sun tsangwame mu, mun gudu sun bi mu. Hasada kenan. Inda duk za ka je mahasada ba za su ƙyale ka ba, tunda ba su ƙyale manzon Allah ba. Shine manzon Allah ya yi wannan addu'ar. Shine shi Allah ya taimake shi ya miƙa wuya ya koma ga Makka, kuma babu aka je dai aka je Makka manzo Allah ana zuwa Madina Quba, Annabi ya gina masallaci, ya gamu da manya-manyan bayan Allah irin su Salmanul Farisi da makamantansu, suka zo duk suka ga manzo Allah. Su Abdullahi bin Salam suka yi ta zuwa suna ta gwadawa su ga shine. Su masana a Taura da Injila suka zo suka tabbatar shine, suka kuma yi imani da manzo tun a Quba. Sannan manzo da ya gama ginin nan na masallaci, shine masallacin farko da Allah ya ce la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, shine masallacin Quba. Wannan mun ji hadisi ingantacce, in kaje ma yana nan a rubuce a jiki. Duk nafila in kaje kana da ladan umra in ka shiga kai sallah a nan, saboda muhimmancin masallacin. Kwana 4 aka gama gina shi da zarbar dabino, wani wajen da gini, wani wajen da kwali, haka aka rarrafa masallacin. Manzo Allah ya fara sallah, aka yi komai, aka yi huɗuba. Annabi a nan ne ya fara sallar juma'a ta farko a duniya, masallacin farko a duniyar musulunci. Bayan nan manzo kuma taho shigo Madina, a sahabbai na kusa da na nesa waɗanda suke ta hango hasken suka biyo shi daga ƙauyuka, suka zo aka tattaru, aka tunkaro shiga Madina tare da manzon Allah. Aka shigo Madina cikin dare, daren Litinin aka danno kai wajen asubahi. Shine muka gaya maka koman Annabi ya zama Litinin, haihuwarsa Litinin, daren Litinin, aikensa ma Litinin, hijirarsa barinsa Maka Litinin, shigarsa Madina Litinin, ko Isra'i da ganawa da Allah da ya yi Litinin, wafatinsa Litinin, komansa Litinin. Shi da Shehu yake cewa wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, mutanen Madina suka tare shi maza da mata, aka yi cincirindo, suna yin baitoci, suna waƙa su da muka karanta mashahuriya, dala albadaru alaina Har izuwa inda suke cewa ji ta sharraftar Madina marhaban ya khairada. Aka haɗu, kowa yana gani, da masu kuɗi da masu mulki, kowa yana ganin dama mun bi manzo tun makamin imani, baƙonmu ne, gidanmu ne, wajenmu zai sauka. Kowa ina ta kira, ya Rasulallahi haratuna, ya Rasulallahi darana, a sauka gidanmu, unguwanmu. Manzo yana kan taguwa, bai tsaya ba. Da hayaniya da magana ta yawa, sai manzo Allah ya ce magana. Sai da na Abubakar yana tafe tare da shi. Sai manzo ya ce, ku rabu da wannan taguwar, a bar yi wa umarni ce, inda Allah ya umarce ta nan za ta je. Saboda kaga umarnin daga Allah ne zai samu taguwar. Umarni daga Allah kuma wahayi ne, wahayi ne na ilhama ba na nubuwa ba. An wa taguwa raƙumar da annabi ya hau, saboda daraja annabi ya hau kanta, Allah ya mata wahayi, kamar yadda aka yi wa ƙudan zuma wahayi, kamar yadda aka yi wa maman Annabi Musa wahayi, kuma duk ba annabawa ba ne. Saboda haka sai ko suka yi shiru, suka ƙyale, aka ci gaba da binta. Ana shiga sai ta tsuguna a cikin unguwar Banu Najjar. Banu Najjar shine unguwar da masallacin Annabi yake nan nahiyar duka har zuwa Bani Malik, ga unguwa can ƙetaren wajen shari'a Abizar al-Ghifari, nan Bani Malik ne. Amma inna annabi yake nan unguwar tasu shine Bani Najjar, nan ne wajen dangin mahaifiyarsu manzon Allah. Shi kuma ma'aiki bai ce ga inda za ta je ba, bai kuma nuna ga in Allah kawai ya bar wa inna Allah ya saukar da shi nan zai sauka. Don haka kowa ya kwantar da hankalinsa. To shi kenan sai tana tafiya, sai ta sauka, tana tsayawa ta durƙusa, aka yi shiru. Can sai raƙuma ta kuma yunƙurawa ta tashi, sai ta yi gaba, ta yi gaba, ta yi gaba, ta tafi, sai da ta je can dab da ƙofar gidansu Abu Ayyub al-Ansari, shine gaban ƙofar masallacin su manzon Allah, nan gaban nan wajejen wato kusa da ɓangaren Babul Baƙi ɗin nan daga ciki, sai ta durƙusa a nan, ta tsaya ta zauna. Aka yi tsit, ka san sahabbai da ladabi. Sai manzo Allah ya ce nan ne masauki, nan ne masauki, nan ne masauki. Shine annabi ya sauko, mutanen gidan kuma sai suka fara jin daɗi da alfahari. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya zo ya kama sirdin ya kwashe, ƙaninsa ya karɓa, ya nemi mutan gari gidanmu sai gida annabi sai gidanmu. Aka shiga ciki, aka kama taguwa raƙumin manzo, aka shiga ciki aka ɗaure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin wato ainihin gidan nan mai albarka, wanda shine nan ne masallacinsa na yanzu inda ake ɗin nan yanzu nan wajen ɗan ƙanƙani ɗan ƙuƙut ne. Daga baya manyan bayin Allah sahabbai suka yi ta kashe kuɗinsu, suna ta ƙarawa, ana ta ƙarawa har ya kai inda ya kai. Tun zamanin annabi sai da na Abubakar ya fara ba da kuɗi, aka fara mutanen guri sun ce duk mun bayar ya Rasulallah, wannan ma ce annabi ya ce duk mun gode, amma duk sai za mu yi. An bayar amma an siya, saboda kawai neman yardar Allah da kuma neman zama lafiya da mutane da a daɗaɗa wa kowa. Ko an bayar mun gode, Abubakar ya ba da kuɗi an siya. Shi sa manzo Allah yake cewa babu wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ƙara masa daraja. Ya ce ya yi hidima gare ni, ya taimake ni, ya ɗauke ni daga Maka da Allah ya min izini ne hijira, shi ya ɗauke ni ya kai ni gidan hijira. Don shi ya nemo raƙuman da aka hau da nasa da na sai da na Abubakar, shi ya nemi raƙuman da ɗan rakiya ya hau, shi ya ɗauki nauyin duk abin da za a yi a hanya. Ya ce ya yi min hidima, ya yi min hidima, kai hidimarsa da ni ta kai ta kawo har ma ya ɗau ‘yarsa Aisha ya bani. Har manzo Allah ya ce wasa ni, wasa ni, wasa ni, wasa ni, sai da na Abubakar kenan.
Allah ya ƙara masa yarda. Saboda haka 'yan uwa, kamar yadda muka faɗa daga mambarin nan, ɗaya bayan ɗaya, wahid ba'da wahid, wahid tilwa wahid, one by one, na tarihin Annabi, barka Annabi za mu ta ci gaba da faɗa, wa musamman a wannan wata mai albarka, watan lokacin abu a yi shi. Allah ya ƙara, Allah ya ƙara Annabi daraja, kuma Allah ya ƙara mana shauƙinsa, Allah ya ƙara mana himma da tsayawa da hidima, ya ƙarfafe mu da tsayawa da mawalidu. Duk inda ake maulidi mu zama mu ne, kar mu baya, kar mu saurari maganganun marasa rabo, mu dai mu tsaya mu liƙe wa manzon Allah. Babu hanya alkhairi, babu wajen tsira a duniya ko a lahira, babu hanyar samun buƙata, wallahi sai mun tsaya hidimar Annabi, sai mun bayyanar da soyayyarsa. Wannan shine babbar riba. Allah ka ƙara arzuta mu da haka. Yan uwa, mu yawaita zikirin Allah, mu kuma yawaita salati ga manzon Allah, kuma kullum da kullum mu tsaya tsayin daka mu ta kyautatawa, mu zauna da junanmu lafiya. Shine sunna ta manzon Allah. Ka ba zagi, ba cuta, ba cutatarwa. Ya gaya mana rayuwa la darara wala dirara. Kar kai cuta, kuma ko an cuce ka, ka gode Allah, ka yi haƙuri, shine ka bi suna Annabi. Kar kai zagi, ko an zage ka, ka yi haƙuri. Kar kai duka, ko an doke ka, ka yi haƙuri. Wanda ya cuta bai bi sunna ba, wanda ya yi zagi bai bi sunna ba, wanda ya duka kai ko harara ko tsaki kai wa wani baka yi ba, baka bi sunna Annabi, dan bai taɓa yi wa wani ba. Allah ya ƙara Annabi daraja. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah.